نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، a wannan rana ta 19 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan March 2025, a tafsirin da muke gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke shari'ar Turba, muna nan cikin tafsirin Suratun Nisa'i, aya ta 80, faɗin Allah ta'ala: wa may yuti'ir rasula faqad ata Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون، فأعرض عنهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا.
Na'am. Allah azza wa jal a cikin wannan aya da yake cewa man yudi'ir rasula faqad ata Allah, yana ba mu labari cewa duk wanda ya bi manzon Allah, hakika ya bi Allah. Ai wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin umarna umarnan da manzon Allah ya bayar da kuma hane-hane da ya hana, to ka faqad ata Allah, wannan ya bi Allah ta'ala. Saboda kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la ya'muru wa la yanha illa bi amrillahi wa shar'ihi, baya umarni baya hani face sai kaga abin da yake umarni ya hani al'amarin Allah ne kuma shari'ar Allah ne, wa wahayihi kuma wahayin Allah ne, wa tanzilihi kuma abin da Allah ta'ala ya saukar. To a cikin wannan akwai isma ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa manzan Allah ma'asumi ne, tunda Allah ta'ala ya zartar da cewa bin sa bin Allah ne, to kaga ya zama baya sabo kenan, ma'asumi ne. Saboda Allah ta'ala ya yi umarni da a yi masa da'a mutlaqan, saki ba kaidi, ba wani kaidi. Manzan Allah abin a yi wa da'a ne ba tare da wani kaidi ba, ba tare da wani tasko as ba, a yi masa da'a kawai gaba gaɗi kai tsaye. To wannan shi yake gwada manzan Allah masumi ne, baya sabo. Da ku shi ne ba masumi ba ne, da shi ba masumi ba ne, to da za ka ga wannan umarnin da Allah ta'ala ya yi a yi masa da'a kai tsaye da ba zai yi ba. To kasancewar shi masumi ne, shi yasa Allah ta'ala ya yi umarnin cewar bin sa bin Allah ne. Wannan yabo ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaukakar daraja ce, falala ce da fifiko da Allah ta'ala ya ce wanda ya bi shi Allah ya bi. Kaga idan ka duba mafhumul mukhalafa na ayar, wanda ya saba wa manzan Allah, wa ya saba wa kenan? Allah ya saba. To wannan yana daga haƙƙoƙa wanda suka yi tarayya guda uku. Wannan haƙƙoƙan akwai haƙƙi na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan haƙƙin baya kasancewa ga kowa a cikin halitta, shine ibadar Allah da kwaɗayin abin da yake gurinsa na rahama da abubuwan da suke biye da wannan na nau'o'in bauta. Akwai kuma wani haƙƙi da yake keɓar manzan Allah, wannan haƙƙin manzan Allah ne shi shi kaɗai, shine a ji nauyinsa, a girmama shi, a taimake shi. Akwai kuma wani haƙƙi wanda aka yi tarayya a cikinsa, shine imani da Allah da imani da manzan Allah. Wannan imanin da Allah da manzan Allah, kaga haƙƙi ne wanda yake mushtarakun fi, da san Allah da san manzan Allah, da da'ar Allah da da'ar manzan Allah.
Kamar yadda Allah ta'ala ya haɗa a tsakanin waɗannan haƙoƙunan cikin faɗin sa litu'minu billahi wa rasulihi. Kaga wannan mushtarak ne, imani da Allah da manzon Allah. Wa tu'azziru wa tuwaqqiruhu, kaga wannan na manzon Allah ne. A taimaki manzon Allah, a ji nauyin manzon Allah, a riƙa jin shayin wani abu wanda idan an yi shi akwai ƙarancin ladabi, a riƙa shayin yin wannan abun a janibin manzon Allah. Wa tusabbihuhu bukratan wa asila, wannan kuma haƙƙi ne na Allah shi shi kadai. Kaga ɗaya haƙƙin da Allah da manzon Allah gun imani, duka su biyan zaka yi imani da so. Jin nauyi da girmamawa manzon Allah, tasbihi Allah ta'ala shi kadai. To duk wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah, zai samu lada, zai samu alkhairi mai yawa, irin alkhairin da Allah ta'ala yake tabbatar da shi akan wanda ya yi da'a ma Allah. Wa man tawalla, wanda kuma duk ya juya baya, ya bijire ga barin da'a ma manzan Allah, to ka sani fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Ai wanda ya juya an da'atillahi wa rasulihi, wannan kansa yayi wa, fa innahu la yadurru illa nafsahu, bai cuci kowa ba sai kansa. In ya juya bai ba Allah ba, bai bi manzan Allah ba, bai yi da'a ba, kansa yayi wa. Wala yadurru Allah shay'a, ba zai cutar da Allah da komai ba. Fama arsalnaka alaihim hafiza, ba ma aiko ka akan su mai kiyaye ayyukansu ba, ba haka maka aiko ka ba. Mun aiko ka dai ka isan musu da sako, amma batun kiyaye ayyukansu, waye mai kyau waye mara kyau da hisabinsu, wannan yana gon Allah. Ai ba mu aiko ka don ka dinga kiyaye ayyukansu da halayen da suke ciki ba, mun aiko ka ne rasulan ba hafizan ba. Ba ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba alaihim akan su hafizan, ka dinga kiyaye ayyukansu da halin da suke ciki. Mun aiko ka ne muballighan, dan ka zo ka zama mai isarwa, wa mubayyinan, mai yi musu bayanin shari'o'in Allah da hukunce-hukunce, wa nasihan, ka riƙa yi musu nasiha. Kuma wa qad addaita wazifataka, ka isar da sakonka ya ma'aikin Allah. Sannan kuma wa wajaba ajruka ala Allah, ladanka ya tabbata, ya wajaba a gun Allah ta'ala. In dai ka isar daidai ne sun bi sun shirya, daidai ne bisu bi ba sun shirya, kai dai alaikal bala, isarwa ce a kanka. Ba mu aiko ka ka dinga kiyaye me suka aikata ba. In dai ka isar, ka isar kawai. Karɓa kuma tana hannun Allah. Lissafa waye karɓa wa bai karɓa ba yana hannun Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce fadhakkir innama anta mudhakkir, kai dai ka tunatar, kai mai tunatarwa ne, lasta alaihim bi musaitir. Wannan ba makawa, da'a ga manzan Allah ta kasance zahiran wa baɗina. Da'a ga manzan Allah ta kasance sanda yake nan da sanda baya nan. Amma fa wanda duk yayi wasa rairai a karan kansa, bai yi da'a ba, ya bar da'a ɗin nan, ya fuskanci kishiyar da'a, ma'asiya kenan, to wannan ya saya wa kansa shiga wuta. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani dakhala an-nar. Da ya ce kullu ummati yadkhuluna aljanna, kowanne a al'umma ta zai shiga aljanna illa man aba, sai wanda yake. Sahabbai suka ce wa man ya aba ya rasulullah, wane zai ki kuwa? Sai ce ai man ata'ani dakhala aljanna. Kaga da'a ma manzan Allah da'a ma Allah ce. Wanda ya bi manzan Allah ya bi Allah. Wanda kuma ya kishiyar haka, saɓani, to wannan ya siye wa kansa da kansa shiga wuta. To sannan Allah ta'ala ce wa yaquluna ta'atu, ai abin da suke faɗa suna cewa ta'atu, suna bayyanar da da'a idan sun kasance a gurinka, sai su riƙa ce maka ta'atu, ai suna masu bayyanar da ita da baki. Waya kuluna, suna faɗin ta'atu idan suna gurinka, sai su riƙa faɗa suna cewa biyayya gare ka. Fa idza barazu min indika, fa idza barazu min indika bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul. To yayin ku da barazu min indaka, ai kharaju, in suka fita, wa khalaw, suka keɓanta, fi halatin, cikin wani hali, cikin wani yanayi, La yattali'u fiha alaihim, halin da manzon Allah baya tsinkaye a kansu. Bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul, sai wani yanki daga cikin su, wani yanki daban daga cikin su, sai kaga yana niyya, yana saƙawa a ransa, yana tadbir, yana jujjuya kalma, yana ba da baya. Ghayra alladhi taqul, koma bayan abin da wannan ɗa'ifa ɗin take faɗa na cewa ɗa'atu. Kaga ghayra alladhi taqul kai tsaye ma'asiya ke, maimakon ɗa'atu to sai su faɗi ghayra alladhi taqulu, kishiyar abin da ɗa'ifar take faɗa na cewa ɗa'atu. Kaga ma'asiya ke. A gabanka sun ce ɗa'a, a bayanka kuma sun nufi, sun karkace, sun canja wannan faɗin nasu da wani abu daban, kishiyar abin da suke faɗa. To a cikin faɗinsa bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul, akwai dalili akan cewa hakika lamarin nan wanda da suka farta na cewa da'a, sun guje masa, sun tsere, ba shi suke nufi ba. Sannan sun canja lamarin daga safiya zuwa dare suka canza. Li'anna tabayita, saboda shi taban aka ce ba ta kwana kenan. Kaga wannan tabayita din shine tadbirul am laylan. Idan aka canja lamari, aka jujjuya shi, aka canja magana da daddare, ala wajahin, ta wata fuska wanda yastaqirru alaihi ra'ayu, ra'ayi yake tabbata akai, to shi ake kira at-tabayit. Wato daga dare sai kuma su yi tadbir, sai su canza magana daga da'a ya koma ma'asiya. Wayannan masu faɗin wannan, Allah ta'ala ya ce wallahu yaktubu ma yubayyitu. Allah ta'ala yaktubu ay yahfazu alayhi, yahfazuhu alayhi, yana rubutawa, yana kiyaye wannan faɗin nasu, wannan nufin nasu, wannan canjawar da suka yi, Allah yana rubutawa. Wannan kwa rubutawar da yake na ma yubayyitun, abin da suke canzawa din, yana rubutawa kuma da sannu zai saka musu akai mafi cikar sakamako. To kaga a nan a cikin wannan wallahu yaktubu ma yubayyitun, a cikin sa akwai narko na azaba, tunda da ya rubuta ya kiyaye abin da yake na daga canji da aka samu da daddare daga gurinsu bayan sun bar gaban manzan Allah, abu ne wanda yake mara kyau, suka canza, suka canza mai kyau da mara kyau. Allah ta'ala kuma ya kiyaye mara kyan da suka canza din. To kaga zai saka musu da abin da yake irin jinsin aikinsu. Kawo ku idan ku za su karɓi sakayya irin ta jinsin aikinsu, narko ne na azaba. To sannan sai Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yaya zai fuskanci irin wannan yanayin nasu. Allah ta'ala sai ya ce ya fuskance su da bijirewa, bijirewa, saboda su ba za su iya cutar da shi komai ba idan ya dogara ga Allah, ya nemi taimako da Allah cikin taimakon addinin Allah da tsaida shari'ar Allah. Saboda haka Allah ta'ala ya ce fa'arid anhu, ka bijire ga barinsu, ka bijire, wa tawakkal ala Allah, ka kuma dogara ga Allah, ba abin da za su iya maka. Wa kafa billahi wakila, Allah kuma ya isa, ya isar yayin da aka dogara da shi. In dai an dogara ga Allah to ya isar. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, alaysa Allahu bikafin abda. To Allah ta'ala wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut, rayayye ne, rayuwar da ta tsayi da kanta, sannan kuma baya mutuwa, ba ta da farko ba ta da ƙarshe rayuwar. To Allah ta'ala da yake da waɗannan sufofin na cika, yayin da dogaro ya kasance gare shi ne, gashi da waɗannan sufofin, to lalle ya isar a matsayin wakila, a matsayin wakili wanda ya tsaye wa mutum. To sai Allah ta'ala ya umarci manzon Allah da waɗannan abubuwan guda biyu, al-i'rad wa tawakkul ala Allah. Fa'arid anhum, ka bijire, ka kauda kai gabarinsu. Sannan kuma wa tawakkal ala Allah, Ka dogara ga Allah, ka nemi taimako ga shi, ka ci gaba da yaɗa addini, ka dogara ga Allah, ka ci gaba da taimakon addinin Allah da tsaida shari'ar Allah. A yayin da ka dogara ga Allah, ba wanda ya isa ya cutar da kai, saboda ka dogara akan wanda yake in aka dogara da shi ya isar a matsayin wanda aka dogara da shi. Sai Allah ta'ala ya ce, afala yatadabbaruna alquran?
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به، ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم، ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Na'am. Allah azza wa jal a cikin faɗinsa afala yatadabbaruna alquran yana yin umarni da dinga yin tintintini da tadabburi cikin littafinsa. Kaga kuwa ba ka iya tadabburi cikin abin da baka san ma'anarsa ba. Afala yatadabbaruna alquran yana tattaro umarni da Allah ta'ala yayi da ayi tadabburi cikin littafinsa, to ya kunso, ya tattaro umarni na a san ma'anonin zancen Allah. Tunda abin da baka san ma'anar ba, ba za ka iya tadabburi a cikinsa ba. Kana iya tadabburi ne kadai, tintintini cikin abin da ka san ma'anarsa. Abin da ka kawai iya lafazin ka sani, baka san ma'ana ba, baka san me yake nufi ba, baka san bayanin ma'anonin abin ba, baka iya tadabburi a ciki. To saboda haka umarni na ayi tadabburi cikin littafin Allah ya kunso umarni na a fahimci ma'ani ayatillah. Shine at-ta'ammul, lura. In baka san me at-tadabbur ba, at-ta'ammul, lura fi ma'anihi, cikin ma'anoninsa. Ta yaya za ka yi lura cikin ma'anonin abin da baka sani ba? Sannan kuma da kuma wata hadiqul fikir fihi, da zurfafa tunani, zurfafa tunani a cikin Alkur'ani, wa fi mabadi'ihi wa awaqibihi wa lawazimi dhalik, da kuma abin da ya shafi mabadi, menene ginshiƙai na Alkur'ani. In ka duba Alkur'ani, me ginshiki ne? Kaga ginshiki idan ka duba, kira zuwa kadaita Allah shine ginshiki. Duk ayoyin da zaka duba, in ma haka suke kai tsaye, in ma da ishara ta kira a kadaita Allah da bauta, in ma kuma mutammimat ne, masu cika hakan ne, bautar Allah shi kadai da. To sannan mu sani shi tintintini cikin littafin Allah shine mabuɗi, shine makulli da zai buɗe maka al'ulum wal ma'arif, ilimin maka da kuma al-ma'arif, sani na zuciya. Zuciyarka ta taro taskar sani da shi kuma wannan tadabburin bawa yake samun natija, yake tsinko duk wani alkhairi, ake kuma tato gaba ɗayan ilimai. Da dai wannan tadabburin ne imani yake karuwa cikin zuciya, cikin hanyar tadabburi. Tunda Allah ta'ala ya kawo misalsalai da yawa a cikin Alkur'ani da zai gwada maka ƙudurarsa da hikimarsa da kuma kamalarsa. Ya kawo kuma misalsalai da yawa da zai gwada maka akwai tashi bayan mutuwa. Ya kawo misalsalai da yawa da zai nuna raunin ɗan adam. Ya kawo misalsalai da yawa da kissosi wanda za su nuna kullum gaskiya da ahalin gaskiya akwai dabi a tsakaninsu, da gaskiya da ahalin gaskiya da ƙarya da ahalin ƙarya akwai dabi. A ƙarshe kuma gaskiya da ahalinta su suke ɗaukaka, Ƙarya kuma da ahalin ƙarya su Allah yake bajewa. Allah ya kawo mana tarihin waɗanda ya aiko kafin aiko manzan Allah a cikin Alkur'ani da yawa. To fa idan baka yi tintintini ba, ba za ka ɗauki wani ibara ba a cikin wayan, sai ta hanyar tintintini. Ya kawo mana kissosi kamar kissar Yusuf alaihi salam, zamantakewa da 'yan uwa da hasada yadda take shigowa har a tsakanin 'yan uwa za ka ga hasada. Ya aka yi Yusuf alaihi salam hasada, ya ya taso, yaya 'yan uwansa na kusa suka ce uqtulu Yusufa, ya kuma na nesa ya ce akrimi mathwahu. Na kusa ya ce a kashe shi, ɗan uwan jini, na nesa kuma ya ce a girmama makomarsa. Sannan kuma a ƙarshe duk da suka yi mai wannan, shi kuma da wannan irin mu'amala ya mu'amalance su sanda ya samu ƙarfi da iko a kansu, ya zartar da hukunci na ramuwa ko ya fi yayi. Sannan Yaqubu alaihi salam, irin tsananin da ya tsinci kansa a ciki yayin da ya rasa Yusuf da ɗan uwansa. To duk zaka ga wannan a cikin Alƙur'ani. To amma fa tsinkar haƙiƙanin ma'anoni da ma'arif sai fa in kayi tadabburi, ka zurfafa tunaninka, ka kai ka komo, ka wasa tunaninka, ka karanta ayoyin da sanin ma'anoninsa tare da lura, tare da lura. Saboda haka sai ka karanta shi da ido, buɗaɗɗen ido, da buɗaɗɗiyar zuciya, da buɗaɗɗen tunani, don ka hararo saƙon da Allah ta'ala yake so ya isar ga kai mai karatu, wanda kuma aka aiko maka manzo. To Allah ta'ala ya ce afala yatadabbaruna alquran, shin su ba za su yi tintintini da zurfafa tunani da lura a cikin sha'anin Alqur'ani ba? Walau kana min indi ghairillah, da Alqur'ani ɗin nan ya kasance min indi ghairillah, daga gurin wani wanda ba Allah ba ya zo, lawajadu fi ikhtilafan kathira, da sai sun samu saɓani mai yawa a cikinsa. Da daga gurin wani ya zo wanda ba Allah ba, sai sun samu saɓani mai yawa. Amma da yake daga Allah ya zo, za ka ga ba tufka da warwara a Alƙur'ani. Amma da ya zo ne daga wani Allah, sai ka samu tufka da warwara da yawa. Wanda waɗanda suka so wai su ma su yi da'awar an ba su ƙur'ani, sun yi kira na ƙarya, suka ƙirƙira abu kamar irin su Musailamatul Kazzab. Kaga da ya ce alfilu malfilu, wai suratul fil, giwa giwa, wa ma adraka malfil, me ya ganar da kai menene giwa? A nasa wai da ya zo sai ya ce wata dabba ce laha zailun tawil, tana da doguwar jela. To kuma giwa ma a zahiri guntuwar jela ne da ita, gajeriya ce ba doguwa ba ce. Kaga tun daga nan an sami ikhtilaf. Kaga wannan kana gani ka san ba wahayi ba ne, kaga ya kwafsa a nan gurin tun daga nan. To an sami irin wayannan da yawa. Wani zaka ga ya zo yana ta magana gurasa gurasa, kana dai ji zaka san kaman yayi ne ma san da kaman yunwa yake ji haka, sai ya fara da abinci. To kaga a Alƙur'ani dukkan sanda bawa ya zurfafa tunaninsa cikin Alƙur'ani bisa fahimta ta magabata, imaninsa yana ƙaruwa, iliminsa yana ƙaruwa, basirarsa tana ƙaruwa, aikinsa yana ƙaruwa. Saboda haka ne Allah ta'ala ya umarni da a yi wancan tadabburin, ya kwaɗaitar a kansa, ya kuma ba da labari cewa shi kansa tadabburin ma dan ai tadabburin Alƙur'ani aka saukar da Alƙur'ani. Ɗaya daga cikin dalilan saukar da Alƙur'ani akwai tadabburi, ba kawai takara ba. Kawai takara kai ta haddace shi, ai ta wanke allo, ai ta wanke allo, ai ta wanke allo, a yi satu, a yi wane, a rubuta, a rubuta, amma ba a san ma'anoninsa ba. Ba don haka ba ne, ba don haka ba ne. Ba ka aiki da abin da baka san ma'anarsa ba. Ba wani likita na asibiti, medical doctor, da zai karanta littattafan medicine ya ta haddace abin da aka rubuta a ciki, amma bai san me ma'anar ba. In ya gama tsaf ya haddace duk littattafan, zai iya takara, zai iya tilawarsu, amma bai san meaning din, bai san ma'anar ba. Ka yadda ya yanka maka cikinka? Ba za ka yadda ba, saboda bai san me ba, bai san ma'anar ba. To idan ku har haka ne, kaga Alqur'ani daga hikimar da Allah ta'ala ya saukar da shi, Allah ta'ala ce kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, littafi ne mai girman sha'ani da muka saukar da shi zuwa gare ka, Mubarakun, wanda Allah ya sa wa albarka, ba dan komai ba, liyadabbaru ayati, dan mutane su yi abin da ake cewa tadabbur, liyadabbaru ayati, dan ai tintintini, a zurfafa tunani, a yi lura a cikin ayoyinsa. Ba za kuma ka iya zurfa tunani ka yi lura a cikin abu ba baka san ma'anan ba. Wali ya zakkara ulul albab, domin ma'abota hankali kuma su wa'azantu, su faɗaka. Ba za ka iya faɗaka da abin da baka san ma'anarsa ba. Idan tilawa ce haka ne, harafi ɗaya lada 10, wannan wani abu, harafi ɗaya lada 10. Amma lura ka gano me ake nufi, me ake nema na yi don ka yi, sai ta hanyar ma'ana za ka gano wannan. Menene ba a so na yi don na guda, sai ta hanyar ma'ana za ka gano wannan. Me ake so na ƙudurce shine sahihin ƙuduri, sai ta hanyar ma'ana. Menene ba a so na ƙudure, mara kyau ne, sai ta hanyar ma'ana. Wayanne ayyuka ne na zuciya, al'amal alqalbiyya, a'malul qulub, ayyukan zuciya wanda take ƙudurce sa Alqur'ani ya zo da su, ake so zuciyata ta ƙudurce? Wannan ayyuka ne na gaba, amalul jawari, ya zo a Alqur'ani ake so gabata ta aikata? Wannan ayyuka ne a amalul lisan ake so na furta, wanda ake nema na zama matsalubun bin nutqu biha, in furta su a Alqur'ani? To in baka san ma'ana ba, duk ba za ka san wayannan. To yana daga fa'idodin tadabbur ga kitabullah, da shine bawa yake saduwa zuwa daraja ta yaqini da tadabbur. Bit tadabbur yasilu al-abdu ila darajatil yaqin. Da tadabbur ne zaka kai daraja ta yaqini. Mutum zai sami yaqini zafa a tashe shi, zai sami yaqini ya sakankance akwai fa hisabi, akwai sirati, akwai wuta, akwai aljanna. Zai sami yaqini akan annabawa da Allah ya turo da manzannai. Zai sami yaqini akan littattafan da Allah ta'ala ya saukar. Zai sami yaqini akan gaibi. Da tadabburi ne ake samun wannan. Zaka kai wannan darajar ilmal yaqin, ilimi na yaqini. Kamar yadda mutum zai sakankance idan ka tashi tsaye kana kan kujeran nan, da ka tashi tsaye ka gama duk maganar da za ka yi, a yaƙininka tana nan ko? Ashe baka sani ba wani ya zame ta ta bayanka, baka sani ba. Idan ka zo zama a hankula za ka zauna ko sakin jiki za ka yi? To wannan sakin jikin shine yaƙini, gwari-gwari. Wannan sakin jikin da za ka yi saboda a zuciyarka ka sakankance akwai me. To yadda ka sakankance ka taho lu ɗin nan, to haka ake so ka sakankance da gaibu. Ka sakankance yadda ka sakankance akwai kujerar nan, har ka saki jikinka ka rintuma da aka zame ta. To shi ka sakankance ba za ka rintuma ba, akwai shi ɗin. Yawwa, ai yaƙinin ka ne da aka zame, yaƙinin ka ne ya janyo da aka zame ta. To shi duka gaibu ɗin babu ba zamamme ba ne, yana nan. Yadda ka saki jikinka, saki jikinka, akwai shi ɗin. To wannan daraja ce. Allah ya ƙara mana yaƙini. Da shi kuma mutum yake kai daraja ta ilimi bi annahu kalamullah, zai tabbatar zancen Allah in yana tadabburi. Zai ga wasu misalsalai da Allah ya buga, zai ga wasu ulum na kimiyya daga ciki kaɗan. In mutum yana tadabburi, bala qadirina ala an nusawwiya, ai ga banana nan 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 gaban nan za mu daidaita hannun, tunda na kowa ya sha bamban. Allah ya ce mu masu iko ne sai mun daidaita hannun in muka tashi mutum, wannan gabar ta yatsa da ake thumbprint. To kaga wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da Alqur'ani a 80s, 90s, 18 wani abu a Ingila aka fara thumbprint na kowa, aka gano ya sha bamban da na kowa. Ko Hassan da Husaini ne mutum, na Hassan ya sha bamban da na Husaini. Duk duniya kowa nasa nan daban yake. Shi yasa idan ka sa sai hoton ka ya fito. Da wani zai kwana nawa yana sawa, ko jininka ne ba zai fito ba, saboda naka na nan ya sha na bamban da na kowa. To tun yaushe Alkur'ani ya faɗa mana bala qadirina ala an nusawwiya banana, wannan nan ɗin nan ma wanda na kowa ya sha bamban da na kowa, har shi sai mun daidaita maka naka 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 ne. Kaga Qur'ani ashe tuni ya zo mana da wannan abu, amma a Ingila aka gano shi tun wani abu.
Kaga wanda yake wannan ai zai ƙara sakankance kai wannan magana daga Allah take, ba annabi ba ne ya kirkira. To zancen kana ƙara sama, kana ƙara yin sama, kana ƙara yin sama, wannan oxygen ɗin da muke shaƙa, duk sanda kake ƙara sama raguwa fa take, har zaka kai gejin da wanda suke tafiya sama sai sun tafi da iska daga nan a bayansu sun goya, inda in sun kai gun da ta ƙare wacce za a shaƙa, sai su fara amfani da wacce suka tafi da ita suka yi guzuri daga nan ƙasa ko. To daga baya suka gane wannan, amma manzo Allah tuni ya zo da wannan, wanda Allah ta'ala ya yalwata ƙirjinsa da musulunci. Amma wanda Allah ta'ala kuma ya kuntata ƙirjinsa, za ka ga yana shashshaƙewa, ka annama ya sa'adu fi sama, kamar wanda yake hawa sama. Annabi ya zo da wani, ashe wanda yake hawa sama zai rasa me? Iska. Yana tafiya, yana tafiya, in bai tafi da wannan ta bayan ba zai rasa iska. Idan ya rasa iska zai shashshaƙe ne, saboda ba iskar da zai shaƙa ko. Ka annama ya sa'adu fi sama, wanda yake hawa sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tafi kowace jami'a ko ya ga Allah ya tsinka yadda shi, dan ka san Qur'ani daga Allah ne. Ya gane cewa a kimiyyance in kana hawa sama iska raguwa take, zaka kai gejin ma da ba wacce zaka shaka, duka sai ka shashshaki saboda ba iska, sai dai kai amfani. To Qur'ani ya zo da wannan, daga baya suka gano, suke ɗaura wannan abin iskar suke tafiya. Ha, Qur'ani ya zo da sai pollination. Pollination irin yanda zaka ga fulawa da wata fulawar wata fulawa ta shigo cikin wata fulawar, an yi pollination a biology. Tsuntsu yakan ɗauki huda da bakinsa ya je ya yar akan wata iska, ita ma takan ɗauki. To shine wa arsalnar riyaha lawaqiha. Wannan lawaqiha ai pollination. Ashe pollination biology sun gano ta iska. Iska idan ta taso takan ɗauki fure, iska ba an ta ɗauki wannan furen ta tafi ta jefa shi kan wani furen, an yi barbara ke. Kaga furen yana can, ɗayan ma yana can, amma ta hanyar iska Allah ya aiko ta lawaqiha dan ai wannan barbarar pollination ɗin, ta ɗauko ta je ta cilla akan can, ɗa ya fito kuma. To kaga wannan pollination ɗin, ko yanzu ka bi hanyar zaka ga akwai wind, irin guguwa tana pollination. To tun kan su faɗa Alkur'ani ya zo da wannan. To kaga idan ka bibbi irin wannan, in kana tadabburi, kana ta'ammuli, kamar yadda su Sheikh Al-Allama rahimahullah Az-Zindani mai Jami'atul Iman na Yaman, zaka ga yana kwatanta Qur'ani da kimiyya. Idan kimiyyar Qur'ani ya karɓe ta, falillahi alhamdu. Idan Qur'ani bai karɓe ta ba, ta sa sai a watsar da ita. To sannan da zancen orbit, wa shamsu tajri limustaqarrin laha dalika taqdirul aziz al wal qamara qaddarnahu manazila, orbit, hatta aada kal urjunil qadim, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wala al-layl sabiqun nar wa kullun fi falakin yasbahu. Kaga duka wannan geography ya zo da wayan Alqur'ani. Zana duniya kaman globe ne, ba flat ba ne. To tunda Allah ce wa idal ardu muddat, kaga tunda aka ce muddat, aka shimfiɗe ta, kaga ba a shimfiɗan take flat ba kenan, a hakan take. Wa idal ardu muddat. To wannan duk manzon Allah ya zai fito daga sahara, ƙauye, maraya, ba shi da malami, ya zo da irin wannan ilimin mukan masu yawa ta kowanne kimiyya ka ɗauka, za ka ga haka. Daga shi ne? Daga wani Allah ne? Daga wane ne? To wanda yake tadabburi zai ƙara samun ilimi cewa Alkur'ani kalamun lahi. Kana jin zuba, kana jin zuba. Wallazi qaddara fahada, kaga wannan wallazi qaddara fahada, wasu tsuntsaye robin da wasu nau'ukan kifi, a nan zaka ga abin da yake fita. Teku ɗaya ce, amma da Allah shine kaddara, ya kaddara halitta, fahada, ya shirya da kowace halitta hanyar da za ta samu abincinta, hanyar da za ta kare kanta, hanyar da za ta kare kanta idan abu ya taso, irritability, yanda za ta kare kai, to da kuma hanyar da za ta yi baccinta, in ta yi rashin lafiya ma da inda za ta je ta ci abin da za ta warke. Fahada duk yana karkashi. Ata kulli shay'in khalqahu thumma hada. Ata kulli shay'in khalqahu, ya ba wa kowanne abu halittarsa, thumma hada, sannan ya shiryar da halittar. To kaga idan ka kalli wannan kifin a ruwa ɗaya ne, amma a ɓangare ɗaya iyaye ne suke rayuwa, a ɓangare ɗaya ‘ya'ya ne suke rayuwa. Iyayen In suka haifi 'ya'yan a nan ɓangaren, 'ya'yan ba su iya rayuwa ba, 'ya'yan da kansu za su bar ɓangaren su koma ɗaya ɓangaren. 'Ya'yan in suka girma, 'ya'yan sai su ji ɗaya ɓangaren da 'ya'ya ne suke rayuwa yayi musu, tunda sun girma yanzu sun zama iyaye, da kansu suke gudowa su dawo nan area inda iyayensu suke. Su ma idan suka haifi 'ya'ya, 'ya'yan da kansu za su gudu su tafi ɗaya ɓangaren. Waye yake cewa 'ya'yan ku gudu can za ku rayu? In kuma suka girma su ce a ce ku dawo nan. Duk yana ƙarƙashin fahada, Allah ne ya shiryar da su. Instinct, ilhama, Allah ne ya kimsa musu, shine fahada. Ya halicci komai, ya kaddara shi, kuma ya kimsa masa hanyar da zai bi. To ga jariri a haife shi, kana haifar jariri ana sa man nono, me zai fara? Sucking. Wa ya faɗa masa sucking? Wa ya faɗa masa? Allah ne ya kimsa. Wallazi qaddara fahada, ata kullu shay'in khalqahu thumma hada. Allah ne ya shiryar da shi ya tsotsa kawai. Allah ne ya kimsa mai. Yanzu fa zo duniya, bai shiga makaranta ba fa, ba ma ya gane yare tukuna, amma dai yaren haka ya gane. Wa ya kimsa mai? Yana ƙarƙashin fahada. An kana tadabburi za ka gani. To haka idan babar ta zo za ta bashi, baya kai hanci, baya kai kunne, ina yake kaiwa? Waye ya faɗa masa da baki yake ci? Duk ga gaɓoɓin kuma a fuska suke, amma baya kai ido kowa, sai ya kai baki. Waye kimsa mai? Allah. To duk irin wa'annan, waye kimsa masa da hannu ake haka ake karewa? Kaga wallazi kaddara fa. To idan aka yi tadabburin Qur'ani, daga fa'ida ta biyu bayan darajatul yaqin da mutum zai kai, zai kai daraja kuma cikin ilimi cewa Qur'ani fa zancen Allah ne. Sannan sai saboda shi yana ganin Alƙur'ani yana gasgata sashi, ba tufka da warwara. Ƙur'ani zai gasgata sashi, sannan kuma zai ga Alƙur'ani sashinsa yana dacewa da sashi. A ciki zai ga hukunci, a ciki zai ga kissoshin annabawa a cikin Alƙur'ani da bayin Allah, a ciki zai ga labarurruka, ana kuma ta maimaita su a cikin Alƙur'ani a gurare fiye da ɗaya, kamar labarin Musa alaihi salam. Ka tsaya kawai kai tadabburin labarin tarihin Musa, tarihin Yusuf, tarihin Ibrahim, tarihin Salihu alaihi musallam, tarihin Hud alaihi musallam, duka Lut, Shu'aib, dukka bibiya ka bibiya za ka ga kai abu fa ya kai abu. To za ka ga ana ta maimaita ta, kuma kowace kissa tana dacewa da wacce aka faɗa, sashinta baya warware sashi. Kissar ba sashinta kuma an maimaita, amma da wani ne ba Allah ba, da abin halitta ne yake yi, sai kaga an sami mai tufka da warwara. Idan ka kalle ta da critical eyes, critical eyes, sai kaga tufka da warwara, amma Qur'ani ba za ka ga wannan. To daga nan zai san cikar Alqur'ani, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Daga nan zai ga wa man asdaqu minallahi haditha, wa man asdaqu minallahi qawla qila, duk zai ga wayannan. Sannan kuma zai san cewa Alqur'ani ya zo ne daga wanda a haƙa bi kulli shay'in ilma, Allah ta'ala. Sai sa Allah ta'ala ya ce walau kana min indi ghairillah, da ya kasance ya zo ne daga gurin wani Allah, lawajadu fi ikhtilafan kathira, da sai sun samu tufka da warwara a ciki mai yawa. Ai falan ma kana min indillah, ai yayin da yake daga Allah ya zo, lam yakun fi ikhtilafan, lam yakun fi ikhtilaf, bai kasance a cikin sa akwai ikhtilafu ba aslan, tun asali ma ba tufka da warwara. To sai Allah ta'ala ya ci gaba da ce mana wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi. Wannan kuma ta'adib ne daga Allah ga bayinsa dangane da aikin da suke aikatawa, wannan irin aikin wanda bai dace ba. Ya kamata gare su idan wani lamari ya zo musu, wa idza ja'ahum amrun, idan wani lamari ya zo wa bayi na daga al'amura muhimmai, wanda a cikin wannan lamarin da ya zo akwai maslaha ta gaba ɗayan al'umma, al-maslaha al'amma, general benefit na mutane, cikin abin da yake da alaƙa da al'amnu, security, al'amnu, Security, aminci da walwala ta muminai. Ko ku a'a, abin yana da alaka da min al-amni aw al-khawfi, ko ku lamarin yana da muhimmin lamari ne kuma yana da alaka da tsoro, wanda a cikinsa akwai musiba akan muminai. To idan wannan lamarin ya zo, kar su razana, su tabbata kawai. Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi, to idan lamarin ya zo su tabbata, kar su gaggawa cikin yaɗa labaran. Shi yasa Allah nan zargin hakan yake, adha'u bihi, sai su fara yaɗa shi, ai an kashe mutane kaza, ai mutane, ai yanzu kaza ake, ai a ba haka ne ba ladabin. Allah ya zargi wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi ida'a, sai su yaɗa labarin, labarin kuma zai faranta wa mu'minai min al-amn, ko aw al-khawfi, labarin mummuna ne, na tsoro ne, musiba ce, to sai kaga suna yaɗawa. To ba haka ya kamata ba. Allah ta'ala sai ya nuna musu wannan gaggawa cikin yaɗa shi ba shine abin nema ba. Abin da za a yi, walau radduhu ila rasul, da a ce sun mai da lamarin zuwa ga manzon Allah, abin ba kasu yaɗa, su mai da shi zuwa ga manzon Allah, wa ila ulil amri minhu, su mai da shi kuma zuwa ulil amri minhu, ai ulil amri ahlur ra'ayi wal ilmi wan nushi wal aqal war razana, ma'abota hankali, ulil amri, ma'abota ilimi, ma'abota nasiha, masu son al'umma, ba masu son karya al'umma ba, masu son ci gaban al'umma, masu hankali, masu kaifin tunani, alladhina ya'rifuna al'umura, wanda suka san jiya da yau, sun ga jiya sun ga yau, sun san lamarin yaƙi, sun san lamarin zaman lafiya, sun san lamarin musiba na fitina in ta taho, sun san lamarin yaɗa rumors, jita-jita, abin da yake janyowa, sannan kuma sun san masalihu, sun san kishiyarta. To da sun mai da lamarin zuwa ga wannan, idan suka mai da shi, idan wa'annan ɗin suka ga a cikin yaɗa labarin akwai maslaha, akwai nishaɗi ga muminai, akwai farin ciki ga muminai, akwai kuma wato ɓata rai da ƙunci ga maƙiya, sai su aikata, sai a yaɗa. Ai akwai abin da yaɗa shi alheri, saboda idan aka yaɗa maƙiya za su ji kaushi a ransu, muminai kuma za su ji me? Farin ciki. To ma'abota hankali su cancanci. Idan ku suka ga a ciki babu maslaha in aka yaɗa, sai dai cutarwa ma da ƙarin kunci ga muminai, kaga sai su ce kar kowa ya yaɗa, sai ya zama yaɗa shi ma laifi ne. An aka kama ka kana yaɗa, ya kamata a yi maka ta'azir, a yi maka jan kunne, a ɗan kwankwashi kafarka, nan gaba kakka dinga yaɗa irin wannan, tunda zai bai makiya walwala, mu kuma ya ba mu kunci. To wannan shi yake faɗa maka information. Information is vital. Information is vital. Ma'lumat, sakin labarai. Labarai abu ne mai muhimmanci. Communication, mass communication, yaɗa labari sai an tantance. In kai mai yaɗa labari ne, ka riƙa ganowa me zai kawo cikin al'ummar musulmai, ɗaci ko walwala. Ka riƙa la'akari da wannan kafin ka yaɗa. To idan aka mai da shi, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu, waɗanda suke fito da tantance shi da tunaninsu, miƙaƙƙen tunani, su ne alladhina yastanbitunahu, da kuma iliminsu miƙaƙƙe, za su gano wannan labarin. To a cikin wannan akwai dalili da wata ƙa'ida adabiyya ta ladabi, cewa idza hasala bahathun fi amrin min al-umur, idan aka tabbatar da wani bincike a wani lamari daga al'amara, yanbaghi, ya kamata, an ya tawalla man huwa ahlul lidhalik, lallai ya jibirci lamari wanda yake ahali ne ga wannan al'amarin, shi za a bai wannan binciken. Wa yaj'alu ila ahli, wa yuj'alu ila ahli, a sanya wannan binciken zuwa ga ahalinsa, kar a bai kowa. Wala ya taqaddam baina aydihim, kada ya gabata a gabansu sai sun zartar. Fa innahu aqrabu ila sawab, shi yafi daidai, yafi kusa zuwa daidai. Wa ahara lis salama min al khata'i, kuma shi yafi kusa da a samu kuɓuta daga kuskure. A cikin dai wannan ayar akwai hani gaggawa na yada labari, gaggawa na yada labari idan an ji, da kuma umarni da a dinga la'akari kafin a yi zance.
A dinga nazari kafin a saki magana, saboda duk wanda ya barin zance za a kamo shi a ina ya ji, sai ya rasa ma a ina ya jiyo magana. Kaga sai ya zama shine tushenta, kuma ji yayi, amma ya mamanta a ina ya jiyo saboda yayi barin zance. To wannan lalle mutum ya dinga kawo wannan a cikin al'amuransa. Sannan Allah ta'ala ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, da ba dan falalar Allah akan ku ba da rahamarsa da jin kansa da datar da ku da yayi da ladabtar da ku da yayi da irin wannan yanayin na idan labari ya zo muku, al'amari ya zo muku daga al'amura muhimmai wanda suke kawo zaman lafiya ko suke kawo tashin hankali, ya ladabtar da ku, ya sanar da ku abin da da ba ku sani ba, lattaba'tum shaytana, da ba dan Allah ya sanar da ku ba yadda ya kamata ku yi, to lattaba'tum shaytana, da sai kun bi shaytan, illa qalilan, sai yan kaɗan daga cikin ku. Saboda shi mutum da ɗabi'arsa asali yana da zalunci, yana da jahilci a ɗabi'arsa asali. Yana iya sauka ne daga kan wannan jahilcin da zaluncin in ya karanta abin da Allah ya saukar na wahayi, ya fahimta kuma ya bi, sai ya sauka daga ɗabi'arsa. Amma a asalin mutum, innal insana khuliqa halu'a, haka yake a asalin mutum, haka yake. To amma illal musalli alladina hum, har izuwa inda Allah ta'ala ya faɗa cikin suratu Sa'ala Sa'il, wanda ya ce innal insana khuliqa halu'a idza masahu sharru jazua wa idza masahu alkhairu manu'a illa almusallin alladhina alladhina allazina ɗin nan. To da wannan ne zai fita daga ɗabi'arsa irin ta zalunci da jahilci. To wannan mutum idan ya fita daga wannan ta hanyar ladabtarwa da koyarwa da Allah ta'ala ya ba mu, to ransa ba za ta rinka umartarsa da sharri ya bi ba, sai ya dinga fakewa zuwa ga Allah, ya rinka kankame ilimi, haske daga Allah, ya dinga ƙoƙari cikin haka. To kaga ko idan Allah ta'ala ya sanar da mutum hanyar da zai bi, ba zai bi shaidan ba, ai ya samu luɗufi daga Allah, ya samu dacewa daga Allah, dacewa ga wacce take ga duk wani alkhairi. Allah ta'ala kuma sai ya katange shi daga shaidan. To wannan shine faqatil fi sabilillah. Za mu iya shigan wannan faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsak.
فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Na'am. To Allah ta'ala ya ce faqatil fi sabilillah, kai yaki dan ɗaukaka kalmar Allah akan tafarkin Allah. La tukallafu illa nafsaka, ai laysa laka qudratun ala ghairi nafsika, baka kallafawa ba, la tukallafu illa nafsaka, ai baka da iko akan wani wanda ba kai ba. Saboda haka kai ba a kallafa maka aikin waninka ba. La tukallafu, ba a kallafa maka illa nafsaka, sai aikin kanka. Babu wani wanda zai yi wani aiki, ko ɗa da uba, ko ‘ya da uwa, ko ɗan uwa da ɗan uwa. Ba a kallafa min sallan malam ba, sallolin farillarsa guda biyar. Wa aka kallafawa? Nasa shi. Wa aka kallafawa nawa? Salloli na guda biyar an kallafawa ɗana ya mun, an kallafawa ɗan uwana, an kallafawa iyayena. Wa aka kallafawa? La tukallafu illa nafsaka, ba a kallafa maka wani takalifi na wani illa nafsaka, sai na kanka ake kallafa maka. Saboda haka Allah ta'ala ya ce faqatil fi sabilillah, ai kai yaƙi a wannan halin. Hadhihi alhala afdalu ahwalil abd an yajtahida fi nafsi. Wannan mafiya fifikon halayen bawa, lalle yayi ƙoƙari a karan kansa, ala imtithali amrillah, gurin ɗabbaka umarnin Allah. Kai wa kanka aikin da ba wani wanda zai maka saiwa sai kai. Kai kadai za ka yi wa kanka. Ɗa ba zai iya wa baba ba, baba ba zai iya wa ɗa ba, ɗan uwa ba zai iya wa ɗan uwa ba, aboki ba zai iya wa aboki ba. Akwai jinsin irin wayannan ayyuka. To a irin wannan ka yi ƙoƙari na daga jihadi da waninsa, shine faqatil fi sabilillah, ka yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, yaƙin da Ya zama aini ne akan ka, wani ba zai ɗauke maka ba. La tukallafu illa nafsak, ai laysa laka qudra ala ghairi nafsika, ba ka da iko akan wani wanda ba kanka ba. Falan tukallifa ghairaka bi fi'l, ba za ka iya kallafa wa waninka aikin da aka kallafa maka ba. Wa harridul mu'minin, ka kwadaitar da mu'minai akan yaki. Wannan kwadaitarwar ya game duk wani al'amari wanda nishaɗi zai tabbata ga muminai da kuma ƙarfin zuciya na daga ƙarfafarsu, da ba su labari da raunin makiya da za a fuskanta, da ba su labari cewa makiyan fa sun kare. Kaga duk wannan kwadaitar da su, kana tunzara su ne, kana ƙarfafa musu gwiwa. Saboda haka wa harridul mu'minin, yanda ake kwadaitar da muminai, ana kwadaitar da su ta hanyar ba su labarin abin da zai ba su nishaɗi su yi yaƙin, abin da zai ƙarfafa musu zuciya su yi yaƙi, abin da zai ƙarfafa musu zuciya na fuskacin a ce abokan gaba su masu rauni ne, abokan gaba su ai su wana ma sun taɓa cin su da yaƙi, baran mamu irin wannan, da kuma dogaro ga Allah, da kuma abin da Allah ta'ala ya tanada zai bayar ga wanda ya yi yaƙi akan tafarkinsa na daga lada. Duk wannan kana kwaɗaitar da su, da kuma abin da yake kan wanda duk ya saba, al-mukhallafi al-mutakallafin, wanda suka saba ba su fita ba, ko wanda ya gudu daga fagen yaƙi, at-tawalli yawmuz zahab inda liqa. To kaga duk irin wannan a faɗa masa uquba. To wayannan da masalsalansu duk suna shiga ƙarƙashin at-tahridu alal qital, kwadaitarwa akan yaƙi. Wa harridul mu'minin asa Allahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru. Duk asa alqur'ani kaman wato tabbata ne hasil. Asa Allah, da sannan Allah ta'ala, an yakuffa ba'sal ladina kafaru, Allah zai kame tsanani da bala'i na waɗanda suke kafirai ta hanyar yaƙarsu da kuke. In kuna yaƙarsu, kuna yaƙarsu yau da gobe, yau da gobe, da wannan yaƙar da kuke musu, Allah zai kame hannunsu. Amma fa idan kuka zauna ba kwa yaƙarsu, su kuma hari za su yi ta kawo muku. Ashe kenan kame hari a kanku ya zamto kuma kuna kai hari, shine mai kawo muku hari zai kame nasa mai harin. Amma idan ka zama ba ka kaiwa, to wancan ba zai kame. To haka ka'idar take. Ai bi kitalikum fi sabilillah, ta hanyar yaƙin ku da kuke akan tafarkin Allah, Allah sai ya kame hannun waɗanda suka kafirta, sai ya kame hari da za su kawo muku, sai ya kame bala'antar ku da za su da yaƙi in ku kuna yaƙar su kuma. Amma idan kuka zauna kara zube, sai ya zama kullum bala'in su akan ku yake. Wannan dancan wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a, ai idan kuka haƙura akan yaƙar su ake nufi, ba wai ku haƙura kawai ku zo gida ku kun haƙura ba. Ku haƙuri, ka fassara haƙuri da haka ba haka ba ne. In kuka yi haƙuri akan yaƙar su, in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamun kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarju. In kuna jin raɗaɗi, su ma suna jin raɗaɗi, kamar yadda kuma kuke jin raɗaɗi, su ma suna ji. Kuma ku kuna fata, kuna bege daga Allah ta'ala abin da su ba sa bege, ba sa fata na lada da aljanna da yaddar Allah. Sannan sai Allah ta'ala ya ce wallahu ashaddu ba'san, Allah shine mafi tsanani a ƙarfi da izza, shine ba'san ashaddu, Allah shine mafi tsanani ba'san ai quwwatan wa izzatan, shine ba'san a gun ƙarfi da buwaya, Allah shine ashad wa ashaddu tankila. Allah ta'ala kuma shine mai tsananin narko, shine mafi tsanani tankilan a gurin narkon azaba gawa lil muznib fi nafsihi, ga mai zunubi a karan kansa, wa tankilan li ghairihi, Allah ta'ala kuma shine mai tsananin narkon azaba ga wani wanda yake zunubi na cutar da waninsa. Falau sha'a ta'ala, da Allah ta'ala ya so, lan tasara min al-kuffar bi quwwatihi, da ya so da da kansa zai ɗau fansa Daga kafirai. Walam yaj'al lahum baqiya, ba zai sanya gare su kaga wani saura ba, kaman faɗin sa fal tara lahum min baqiya, kaga wani saura. To walakin sai dai cikin hikimar Allah yana jarraba sashin bayinsa da sashi. Da ya so ba sai ya sa ku kun je kun yaƙin ba, kawai sai ya kakkashe kafiran an gama. Kawai sai ya kakkashe kafiran, tunda rayuwar kafiran a hannun wa take? Idan ya jarrabe su da annoba za su kai? To amma Allah ta'ala sai ya ƙyale kawai. Walau sha Allahu lan tasara min, da sai ya ɗau fansa da kansa, amma sai ya ƙyale dan yana so ya riki shahidai wanda zai sa a aljanna. Sai ya ce ku ku je ku yi yaƙin. Hikimarsa dan a samu shahidai a cikin ku, a kashe waɗansu akan tafarkin yaƙi na ɗaukaka kalmar Allah. Amma da ya so ma da ba sai kun fita ba ma, zai iya kawai a rana ɗaya kafiran duk su waye gari, garin kafiran duk sun mutu gaba ɗayansu. Amma Allah sai ya ba su dama su fito a gabza dan wani kafiri ya kashe shi sanda yake yunkurin ɗaukaka kalmar Allah, sai ya tafi aljanna. To shi sannan kuma Allah sai ya gano na biyu a cikin kuwa ne in aka ce yayi yaƙin, Allah dama ya sani dan ya bayyana gare ku. Wannan ilimi ne na zuhur, na bayyana ga Allah, amma Allah ya sani fi sabiqi ilimi, ya san waye in aka ce yayi yaƙin zai noke. To wata hikima sai Allah ya ce to ku je ku yi yaki dan ya bayyana wane ne zai noke. Kaga Allah ta nan cikin hikimarsa sai munafiki ya bayyana, mumini ya bayyana. Munafiki sai an yi nisa sai ya dawo ya ce ba zai iya fita mai ba yaƙi. To da Allah bai hukunta a yi yaƙin ba, ya kashe kafiran kawai bai ce a je yaƙin ba, munafikin zai bayyana daga mumini. To kaga akwai wannan hikimar. Sannan kuma don Allah ta'ala ya turmuza hancin kafirai ya ce a yi yaƙin saboda su je su ma, da bai faralanta ba a ce wani zuk innaka antal azizul karim. Kaga sai aka ce ɗanɗani uquba, a turmuza hancinsu. To da kuma sauran wasu hikimomi wanda Allah ta'ala ya ambata. Hikimarsa sai ta hukunta sai ya jarrabi sashi da sashi don wasu su tsaya da jihadi, imani mai amfani ya tabbata ga waɗansu, sannan kuma da kuma waye yake da imani kuma na zaɓaɓɓu, al'akhayar, zaɓaɓɓunsa, ba irin imani na wanda yake kawai ƙahara ce ta sa ya yi imanin, imanin baya fa'idantar da shi komai. To Allahu a'lam. Insha Allah sai mu tsaya a nan, za mu tashi faɗin Allah ta'ala man yashfa shafa'atan hasana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursal, walhamdulillahi rabbil alamin.